أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Talata 11 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 12 ga watan huɗu shekara ta 2022. Muna cikin darasinmu na tafsirin Alƙur'ani, wanda wannan shine darasi na 11. Muna karatu a cikin Suratun Najm. Wannan yana tambaya cewa shin idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gama addu'a, yana shafawa ne a fuska ko a jiki? Abin da ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa idan zai yi addu'a yana ɗaga hannu. Idan zai yi addu'a yana ɗaga hannu, hadisai mutawatirai sun zo a hanyoyi daban-daban waɗanda suke tabbatar da manzon Allah idan zai yi addu'a yana ɗaga hannu. Amma abin da ya shafi bayan an gama addu'ar, za a shafa ko ba za a shafa ba, babu wani abu wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya nuna cewa yana shafa addu'a bayan ya gama. Akwai hadisi da ya zo cewa Allah Maɗaukakin sarki hayyun karim, cewa Allah mai karamci ne, mai kunya ne, yana jin nauyin mutum ya ɗaga hannu ya roƙi buƙata kuma ya mayar mai da hannun shi haka nan ba komai. Da haka kun yi addu'a ku shafa, kada ku sauke hannu sai kun shafa a fuskokinku. Wannan hadisin bai inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi ne da'ifi. Da haka duka riwayoyin da aka rawaito manzon Allah yana addu'a yana ɗaga hannu, babu inda aka rawaito cewa in ya gama addu'an kuma yana shafawa ko a fuska ko a wani wuri. Inda ya tabbata cewa yana addu'a ya shafa shine yana karanta Suratul Ikhlas da Suratul Falaq da Nasi, ya tofa a hannun shi da daddare in zai yi bacci ya shafa a jikin shi. Amma ba wai addu'a haka na in yayi wata addu'a ya shafa ba. Amma an samu waɗansu daga cikin magabata suna shafa addu'a idan sun yi, da haka ba wani abu ba ne wanda yake mai tsanani, da haka wanda yayi ba za a ce yayi laifi ba, amma dai babu wani dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya nuna ana shafawa din, ba kuma a rawaito yana yi ba, dan da hakan shine yafi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, da kuma yayi da an rawaito mana cewa ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Da haka abin da yafi shine in mutum yayi addu'a, yayi addu'a ya daga hannu yayi addu'a ya sauke hannun shi, shine abin da yafi. Don haka idan kuma wani ya kaga wani ya shafa, ba abu ba ne wanda za ka yi mai inkari akai dangane da aikatawa, domin an samu waɗansu daga cikin magabata suna yi.
Muna nan a cikin Suratun Najm. A darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 2 a cikin wannan sura mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والنجم إذا هوى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى
Wa alihi wa sallam bin san zuciya ko kuma faɗan wani abu na san rai ko san zuciya, mana duk abin da yake faɗa ba yana faɗan abin da ya ga dama ba ne, kenan ba shi yake ƙirƙirar maganar ya faɗa ba. In huwa illa wahayun yuha, ba wani abu ba ne abin da yake faɗa face wahayi da ake yi mai. Mana duk abin da ka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi ne Allah maɗaukacin sarki ya saukar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka duk maganar da ta fito daga bakin manzon Allah tana ƙarƙashin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, yake cewa kuntu aktubu kulla shay'in sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na kasance duk abin da na ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ina rubutawa. Duk abin da na ji manzon Allah ya faɗa zan rubuta. Yace ana cikin haka fanahatni Quraish, sai waɗansu mutane daga cikin Quraishawa sai suka hana ni, suka ce ya zaka rinka rubuta duk abin da manzon Allah ya faɗa, yana magana, yana fira, yana komai, ka dinga rubutawa. Suka ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama basharun yatakallamu fil ghadabi war rida. Suka ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne, dan adam ne, zai iya yiwa yayi magana a cikin yarda, zai iya yiwa yayi magana a ɓacin rai, wani abu ya ɓata mai rai yayi magana cikin fushi. Ya zaka kuma ce komai ya faɗa zaka rinka rubutawa? Abdullahi ɗan Amru ya ce sai na dakatar da rubutu, sai na je na faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da na faɗa ma manzon Allah, sai manzon Allah ya ce uktub wallazi nafsi biyadihi ma yakhruju minhu illa haqq. Yace ka ci gaba da rubutawa. Sai manzon Allah ya nuna bakin shi da hannun shi, ya ce na rantse da wanda raina yake hannun shi, ba abin da yake fitowa daga wannan bakin sai gaskiya. Ana duk abin da kaji ya fito daga bakina to gaskiya ne, a kowane hali ne, a kowane yanayi. Da haka ya tabbatar da cewa wa ma yantiqu anil hawa ba wai ana nufin faɗar alqur'ani kawai ba. Duk wata magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wannan abun wahayi ne daga Allah. Shi yasa sai Allah yake hada tsakanin wahayin alqur'ani da kuma wahayin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata. Allah ya saukar maka da alqur'ani, ya saukar maka da hikima, ita ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Manzon Allah ya ce ku saurara, lallai ni an bani alqur'ani kuma an bani irin alqur'anin tare da shi. Ma'ana an bani alqur'ani kuma an bani sunna, an haɗa min tsakanin alqur'ani da sunna. Da haka duka wayannan gaba ɗayansu suna ƙarƙashin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Duka wahayi ne daga Allah. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi ne, haka shi ma alqur'ani din wahayi ne. Dan haka Allah da kanshi yayi umarni da ayi riƙo da abin da manzon Allah din ya zo da shi, sawa'un na alqur'ani ko na sunna. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda kuma manzon Allah ya zo mana da shi abu biyu ne, ya zo mana da alkitab, ya zo mana da alhikma, ya zo mana da alkitabu was sunna. Da haka Allah ya ce kuma wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Da haka da Alƙur'ani da sunna da shine shari'ar Allah take tabbata, da shine shari'ar Allah take cika. Da haka a nan Allah ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa babu waƙa a cikin abin da ya zo da shi, babu hauka a cikin abin da ya zo da shi, sannan kuma babu ƙirƙira a cikin abin da ya zo da shi. Duk abin da ya zo da shi ilimi ne, daidai ne, sannan wahayi ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a cikin Sahih, a cikin Kitabus Sala, da ya mai babi babu kaifa furidatis sala, babin da zai aka farlanta sallah ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya koro hadisin Isra'i da Mi'raji da tsawon shi wanda ya kawo maganar farlanta sallah a ciki. Amma a nan za mu karanta hadisin saboda alaƙar da yake da shi da waɗanda kana Abu Dharrin yuhaddithu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa Abu Dharrin Al-Ghifari radiyallahu anhu ya kasance yana faɗa mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa furija an saqafi baiti wa ana bi Makka. Manzo Allah ya ce an yaye rufin saman ɗaki na, aka buɗe saman ɗakin gaba ɗaya, ina garin Makka a cikin ɗaki. Fa nazala Jibril, sai mala'ika Jibril alaihi salam ya sauko cikin ɗakin. Da ya sauko, fa faraja sadri, sai ya zo ya tsaga ƙirjina, ya yanka ƙirjina ya tsaga. Thumma ghasalahu bima'i Zamzam, sannan sai ya wanke ƙirjina gaba ɗaya da ruwan Zamzam. Ya zo da ruwan Zamzam ya buɗe ƙirjina, ya ciro zuciyata ya wanke ta da ruwan Zamzam. Thumma ja'a bi qistin min zahabin, sai ya zo da wani faranti, wani ɗan faranti mazubi na zinari, mumtali'in hikmatan wa imanan, yana cike da hikima da imani. Aka zo da hikima da imani a cike a cikin wannan mazubin na zinari. Sai manzon Allah ya ce fa afraghahu fi sadri, sai ya zuba shi a cikin ƙirjina, ma'ana ya zuba wannan abin da yake cikin mazubin a cikin zuciyata. Thumma atbaqahu, sannan sai ya kama ya kulle shi, ya rufe ƙirjin, ya mai da shi yanda yake, ya rufe, ya ɗinke shi, ya koma yadda yake kaman ba a yanka ba, illa alama da ake gani na yanka a ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Thumma akhadha bi yadi, manzon Allah ya ce sannan sai ya kama hannuna, fa araja bi ila sama'id dunya, sannan sai ya hauda ni zuwa sama ta duniya. Wannan hadisin ya cire mana isar Isra'il daga Makka zuwa Baitul Maqdis, an cire ta da yanda aka yi ta. Yace fa araja bi ila sama'id dunya, sai manzon sai mala'ika Jibril ya hauda ni zuwa sama ta farko, sama ta duniya kenan. Falamma ji'tu ila sama'id dunya, lokacin da na zo sama ta duniya, sama ta ɗaya, qala Jibrilu li khazinis sama, sai mala'ika Jibril alaihi salam sai ya ce ma mai tsaron sama, sai ya ce ma mai tsaron sama ifta, ya ce ka buɗe, mana a buɗe ƙofa. Ƙala man haza, sai mai tsaron sama ya ce waye wannan? Ƙala Jibril, sai ya ce Jibril ne. Ƙala hal ma'aka ahadun, sai ya tambayi mala'ika Jibril ya ce akwai wani tare da kai? Ƙala na'am, sai ya ce e, ma'i Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce akwai annabi Muhammad tare da ni. Ƙala, sai mala'ikan ya tambayi mala'ika Jibril ya ce ursila ilaihi, an aika mai ne ya zo? Ƙala na'am, sai mala'ika Jibril ya ce e, an aika mai. Ƙala falamma fataha, lokacin da ya buɗe ƙofar sama ta farko kenan, Alauna ila sama'id dunya, sai muka shiga zuwa sama ta farko, saman duniya. Fa idza rajulun qa'idun ala yaminihi aswidatun wa ala yasarihi aswida. Sai ce sai ga wani mutum a zaune, akwai wasu tarin abubuwa a gefen shi na dama, akwai kuma tarin abubuwa a gefen shi na hagu. Idan nazara qibala yaminihi, idan ya kalli ɓangaren dama, dhahika, sai yayi dariya. Wa idza nazara qibala yasarihi baka, idan kuma ya kalli ɓangaren hagu sai yayi kuka. Faqala, sai mutumin ya ce min, marhaban bin nabiyyi salih wal ibni salih, maraba da annabi na ƙwarai, maraba da ɗa na ƙwarai. Qultu li Jibril, manzo Allah ya ce sai na ce ma mala'ika Jibril alaihi salam, man hadha, wane ne wannan? Qala, sai mala'ika Jibril ya ce, hadha Adam, wannan shine annabi Adam alaihi salam. Wa hadhihi al-aswidatu an yaminihi wa shimalihi nasamu banihi. Wannan tarin abubuwan da ka gani dama da hagu tsatso ne na ‘'ya'yan shi, zuriyar annaba Adamu alaihi salam gaba ɗaya, su ne aka tara mai dama da hagu. Sai ya ce, fa ahlul yamini minhum ahlul janna, wayanda suke ɓangaren dama su ne ‘'yan aljanna, shi ne idan ya kalle su sai ya yi dariya. Wa ahlul shimali minhum ahlun nar, so kuma waɗanda suke ɓangaren hagu su ne ‘yan wuta a cikin zuriyar annaba Adam alaihi salam, shine in ya kalle su sai ya yi kuka. Manzo Allah ya ce hatta arajabi ila sama'i thaniya, har mala'ika Jibril ya sake hawa da ni zuwa sama ta biyu. Faƙala li khaziniha, ya ce ma mai gadin sama, iftah, ka buɗe. Faƙala lahu khazinuha, sai mai tsaron sama ta biyu ya ce ma mala'ika Jibril, mithla ma qala lahu al-awwal, kama yanda mala'ikan mai tsaron sama ta farko ya faɗa mai da irin tattaunawar da suka yi. Qala Anas, qala fa futiha, sai aka buɗe sama ta biyu sai suka shiga. Qala Anas, Anas ya ce fa zakara annahu wajada fi samawati Adam wa Idris wa Musa wa Isa wa Ibrahim salawatullahi alaihim. Sai manzon Allah ya faɗi cewa a cikin samman da ya ta wucewa a cikin su, ya wuce da annabi Adam da annabi Idris da Annabi Musa da annabi Isa da Annabi Ibrahim alaihi salam. Walam yuthbit kaifa manaziluhum, amma a riwayar Anas bai tabbatar da wanne ne masaukan kowanne a ciki ba, a sama ta ɗaya waye, a sama ta biyu waye, bai tabbatar da wannan jerin ba. Ghaira annahu zakara annahu wajada Adama fi sama'id dunya, ba in banda ambatan da yayi cewa ya samu annabi Adam a sama ta ɗaya. A riwayar Anas bai ambaci kowanne annabi da irin da saman da yake a ciki ba. Wa Ibrahim fi sama'i sadisa, sannan kuma a riwayar shi ya ambaci Annabi Ibrahim a sama ta bakwai. Su ne kawai wanda ya ambaci a wuraren da suke, amma sauran kawai ya ambaci ya haɗu da annabawa, ya lissafa annabawan da ya haɗu da su. Falamma marra Jibrilu bin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi Idris, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da mala'ika Jibril suka wuce wurin annabi Idris alaihi salam, qala marhaban bin nabiyyi salih wal akhi salih, shi ma sai ya ce maraba da annabi na ƙwarai, maraba da ɗan uwa na ƙwarai. Fa qultu man hadha, sai na ce waye wannan? Qala hadha Idris, sai mala'ika Jibril ya ce wannan shine annabi Idris alaihi salam. Thumma marartu bi Musa, sannan sai na wuce na samu Annabi Musa alaihi salam. Faƙala, sai Annabi Musa ya ce marhaban bin nabiyyi salih wal akhi salih, maraba da annabi na ƙwarai, maraba da ɗan uwa na ƙwarai. Qultu man hadha, manzo Allah ya ce sai na ce ma mala'ika Jibril wane ne wannan?
Qala hadha Musa, sai ce wannan Annabi Musa ne alaihi salam. Thumma marartu bi Isa fa qala marhaban bil akhi salih wan nabiy salih. Sannan sai muka wuce Annabi Isa alaihi salam, shi ma sai ya ce maraba da ɗan uwa na ƙwarai, maraba da annabi na ƙwarai. Qultu man hadha? Sai na ce waye wannan? Qala Isa. Sai mala'ika Jibril ya ce Annabi Isa ne alaihi salam. Sannan sai ya ce thumma marartu bi Ibrahim fa qala marhaban bin nabiyyi salih wal ibn salih. Shi ma ya ce maraba da annabi na ƙwarai, maraba da ɗan uwa na ƙwarai. Qala wal ibn salih, maraba da ɗa na ƙwarai. Yace maraba da annabi na ƙwarai, maraba da ɗa na ƙwarai. Qala qultu man hadha? Manzo Allah ya ce sai nace wane ne wannan? Qala hadha Ibrahim sallallahu alaihi wa sallam. Malaika Jibril ya ce wannan Annabi Ibrahim ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam thumma urija bi. Manzo Allah ya ce sannan sai aka ci gaba da tafiya da ni, aka ci gaba da hawa sama da ni, hatta zahartu li mustawa asma'u fihi sarif al-aqlam, har sai da na kai matakin da ina jin motsin alƙalami wanda yake rubutu na lauhin mahfuz. Na ci gaba da hawa sama har sai da na kai matakin da ina jin sariful aqlam, ina jin motsin alƙalami wanda yake rubutu na ƙaddara. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa farada Allahu azza wa jalla ala ummati 50 salatan. Manzo Allah ya ce sai aka wajabta ma al'ummata salloli guda 50 a wuni. Faraja'tu bidhalika hatta marartu ala Musa. Yace sai na dawo, ina dawowa har na zo wurin Annabi Musa alaihi salam. Sai Annabi Musa ya tambaye ni ya ce ma faradallahu ala ummatik, me Allah ya wajabta ma al'ummarka? Qultu, sai nace farada 50 salatan, an wajabta mana salloli 50. Qala farji ila rabbika fa inna ummataka la tutiqu dhalik. Annabi Musa ya ce koma wurin Ubangijinka ka nemi sauƙi da afuwa, domin al'ummarka ba za ta iya ba. Qala faraja'ani, sai Annabi Musa ya rinka mayar da ni, fa wada'a shatraha, har aka rage rabin wannan sallolin. Faraja'tu ila Musa, na dawo wurin Annabi Musa, fa qultu wada'a shatraha, nace an cire rabin sallar, an mai da shi rabi. Fa qala raji rabbaka fa inna ummataka la tutiq. Yace sake komawa dai, al'ummaka ba za ta iya ba. Haka haka yake ta komawa har zuwa lokacin da ya kai ya ce faraja'tuhu fa qala hiya khamsun wa hiya khamsun. Sai Allah ya ce suna nan sallah biyar, amma sallah ne guda 50. Da haka kowace sallah guda ɗaya tana daidai da guda 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Tana nan a 50 ɗin a lada, amma tana an ambatta a matsayin guda biyar a adadi. Sai manzon Allah ya ce, sai Annabi Musa ya ce raji rabbaka fa inna ummataka la tutiq. Ka sake komawa dai, al'ummaka ba za ta iya ba. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce faraja'tu ila Musa fa qultu istahyaitu min rabbi. Yace na ji kunyar ubangijina, ba zan iya komawa ba, afuwar ta yi yawa, neman afuwar yayi yawa, da haka ina jin kunya, ba zan iya komawa ba. Da haka aka tsayar da su a salloli guda 50. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce thumma talaqa bi, sannan mala'ika Jibril ya ci gaba da tafiya da ni. Ma'ana daga nan aka ci gaba da tafiya da ni hatta intaha bi ila sidratil muntaha, har sai da ya kai ni wurin da ake kira da suna Sidratul Muntaha. Wa ghashiyaha alwanun, wasu launuka kaloli da ba ɗaya sun lulluɓe wannan Sidratul Muntaha ɗin.
La adri ma hiya, ban san ma menene su waɗannan kalolin da waɗannan launonin ba. Launoni ne iri-iri. A wata riwayar kuma manzon Allah ya ce fa ghashiyaha min amrillahi ma ghashiyaha, sai abin da ya lulluɓe ta na al'amarin Allah ya lulluɓe ta, sai na ga irin kyan da wani ɗan adam ba zai iya lissa, ba zai iya kamanta ya yake ba, ba zan iya bayanin yadda kyanta yake da yadda ta kasance ba. Shine fa ghashiyaha min amrillahi ma ghashiyaha. Thumma udkhiltu aljanna, manzo Allah ya ce sannan sai aka shigar da ni aljanna. Fa idza fiha haba'ilul lu'lu, sai ga hemomi tanti tanti an kakkafa na lu'lu'u a cikin aljanna din. Wa idza turabu almis, sai na ga ƙasar aljannar almiski ne. Wannan shine abin da hadisin da Imam al-Bukhari ya kawo a wannan gabar, wanda yake da alaƙa da wannan surar. Hadisin suna da riwayoyi daban-daban wanda suke da alaƙa da gaɓoɓi da yawa na wannan surar. Bayan Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da cewa wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah baya magana da son zuciya, ko kuma baya magana ta son zuciya, ta son rai. In huwa illa wahyun yuha, duk abin da ya faɗa ba wani abu ba ne face wahayi da aka saukar mai. Sai Allah madaukakin sarki ya faɗi hanyar da wahayin yake zuwa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce allamahu shadidul quwa, wanda ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan wahayin, shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ne, mai tsananin ƙarfi ne ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan wahayin. Sannan kuma bayan kasancewar shi shadidul quwa, zu mirratin, ma'abocin mirra ne. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da almirra shine alquwa, ma'ana ma'abocin ƙarfi. Waɗansu kuma suka ce almirra shine hasanul manzar, ma'abocin kyan gani, yana da kyan halitta. Waɗansu kuma suka ce mirra shine ma'anar shi wanda yake lafiyayye, babu wata matsala a jikin gaɓoɓin shi da halittar shi. Duka dai yana komawa zuwa ga mai kyan gani kenan, domin idan gaɓoɓin shi lafiya lau, dukkan jikin shi lafiya, bai da wata illa, bai da wata cuta, to wannan yana nuna yana da kyan gani kenan. Da haka shine ma'anar zu mirratin. Waɗanda suka ce mirra quwwa ake nufi, waɗannan suka mayar musu da martani da cewa a baya Allah ya ce allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi, da haka ba zai yiwu a sake maimaita kuma ƙarfi a nan ba. Da haka wannan dai ya nuna ana sifanta shi ne da cewa yana da ƙarfi mai tsanani, sannan kuma yana da lafiya ta halittar gaɓoɓi, sannan kuma yana da kyan gani, yana da kyakkyawar halitta. Da haka ya haɗa waɗannan abubuwan guda uku gaba ɗaya: ƙarfi da kyan halitta da kuma lafiyar jiki da lafiyar gaɓoɓi. Shine allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa, sai ya daidaita. Ya daidaita, shi wane ne ya daidaita ɗin? Shi wanda ake sifantawa a nan. Wa huwa bil ufuqil a'la, alhalin yana saman sassan sama maɗaukaki. In an ce al'ufuq, ana nufin sassanin sama gaba ɗaya shine ufuq. Amma idan an ce al'ufuqil a'la, suka ce shine sama inda rana take bullowa, inda rana take bullowa, wannan shine al'ufuqil a'la, daidai inda rana take bullowa. Da haka ya daidaita a wannan al'ufuqil a'la din. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gan shi a wannan wurin ya daidaita. Da haka a nan Allah ya sifanta wanda ya kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayi da waɗannan sifofin. Bayan ya daidaita a ufuqil a'la, sai Allah ya ce thumma dana, sannan sai ya kusanto, shine ma'anar thumma dana. Fatadalla shine ya sakko, ya zo kusa.
At-tadalli shine sakkowa daga sama, ka kusanto da abu amma ta sama, ka kusanci abu amma daga sama, shine at-tadalli. Ad-dunuwu kuma shine kusantar abu, kana kusa da shi kana matsowa, kaman hadisin wanda ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambaye shi, manzon Allah yana ce mai udunu, ka matso, ma'ana ka matso kusa da ni, har ya matso kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine tadalli, shine ad-dunu, shine thumma dana fatadalla. Shi yasa waɗansu malaman tafsiri suka ce a nan akwai at-taqdimu wat-ta'khir, akwai gabatarwa da jinkirtawa. Ma'ana asalin yadda maganar take, thumma tadalla fadana, sannan sai ya sauko, sannan ya kusanto. Bayan ya sauko daga ufuqil a'la din, sannan kuma sai ya kusanto manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo kusa kusa da shi. Fakana, sai ya kasance tsakanin shi da manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qaba qausaini, ma'ana qaba qausaini qadra qausai, gwargwadon qausaini. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da alqausain a lugha ana nufin azzira'u, shine alqaus, ma'ana gwargwadon zira'i biyu, shine fakana qaba qausaini. Sai zama tazarar da take tsakaninsu bata wuce tazarar qausaini, zira'i biyu ba, au adina, ko ma bata kai haka ba. Anan an ce qaba qausaini au adina, ma'ana gwargwadon zira'i biyu ko kuma ƙasa ma da zira'i biyu din. Waɗansu kuma suka ce a'a, qaba qausaini yana nan akan asalin shi, ana nufin qausain, ana nufin alqausu shine kwari wanda ake harbi da shi, ma'ana tazarar da take tsakaninsu bata wuce tazarar tsawon tsakanin ƙaus guda biyu ba. A sa baka ko baka ne ko kwari? Na duka guda ɗaya ne? Wanne ne ake harbin da shi? Wanne ne sandan da ake harbi da shi? Shine baka. Don haka baka guda biyu, gwargwadon tsawon baka guda biyu, shine fakada qaba qausaini aw adna, ko kuma ma ƙasa da haka, ma'ana ko tazarar bata kai wannan nisan ba, shine fakana qaba qausain. Idan mun ɗauka qausaini yana nan akan asalin shi na alqaus na baka, ko kuma an ɗauka alqaus shine zira'i kaman yanda Larabawa suke kiran shi da shi. Da haka tazarar da ko dai waccan ko wannan, amma sai aka ce au adna, ko ƙasa da haka. Wane ne yake magana a nan? Wane ne yake ba da wannan labarin? Allah ne yake ba da labari. To wanne ne a ciki? Idan ka zo ka ce kaza ne ko kaza, ko kaza ne ko ma bai kai kaza ba, me yake nunawa? Yana nuna baka da tabbaci akan abin da kake faɗa kenan. Zai iya yiwuwa wancan, zai iya yiwuwa kuma wancan. To amma Allah ya ce fa kana qaba qausaini aw adna. Shin Allah bai san wanne ba ne a ciki? Bai san ya kai qaba qausaini ba, ko kuma bai san bai kai qaba qausaini ba? Shi yasa wasu suka ce au a nan ana nufin fakana qaba qausaini bal adna, kai ba ma qaba qausaini ba ne, adna, ƙasa da qaba qausaini ne. Waɗansu kuma suka ce a'a, yana nan akan asalin yanda yake, fakana qaba qausaini aw adna, saboda wannan usulubi ne na Larabci. Larabci ake yi, kuma usulubi na Larabci, Larabawa suna magana idan suna so su tabbatar da abu, suka faɗi abin sai su kawo wani abu cewa ko ma watakila bai kai haka ba, ko ma ya fi haka. Ma'ana usulubi ne da suke yi wurin ƙoƙarin tabbatar da ta'akidin wannan abin na farko da aka faɗa, cewa ko da dai bai wuce wannan ba, to ba zai yi ƙasa da wannan ba, ko kuma ko da ya wuce wannan, dole dai za a samu wannan ɗin ya tabbata. Wannan usulubi ne na Larabci Wanda a cikin Alƙur'ani ma Allah maɗaukacin sarki ya yi amfani da wannan usulubin a wurare daban-daban. Da Allah maɗaukacin sarki yake cewa wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin. Fa amanu bihi famatta'nahum ila hin. Sai aka ce wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Allah ya aiko shi zuwa ga mutane wanda suka kai mutum 100,000 ko ma ƙari sama da 100,000. Allah bai san mutum nawa ba ne? Ya san mutum nawa ne, amma usulubin larabcin an ce mi'ata alfin aw yazidun ana nufin tabbas tabbas sun kai 100,000 ɗin. Sannan kuma zai iya yiwuwa sama da 100,000 ɗin. Ana so a tabbatar maka da 100,000 ne, shi yasa za a ce maka mi'ata alfin aw yazidun. Kaman ka ce ma mutum in ka kawo min kaza zan siya 100,000 ko ma sama. Idan aka kawo abin nawa za ka siya? Eh, 100,000 za ka siya. Kuɗin ka faɗa, kana so ka tabbatar mai cewa 100,000 nan tana nan, ba za ka yi ƙasa ba daga kan 100,000, sai dai ma ta ƙaru. To wannan shine usulubin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Haka kuma fakana qaba qausaini aw adna. Haka kamar inda Allah madaukakin sarki yake cewa thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Allah ya san wanne ne a ciki, ya san ashaddu qaswan ne ko kal hijaran ne, amma ana so a nuna ma kangarewar zuciyar bai taɓa yin ƙasa da dutse ba, sai dai ya sama da dutse. Shi yasa sai aka ce fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. To shine abin da aka kawo a nan, fakana qaba qausaini aw adna. Waɗannan ayoyin da muka lissafa, malamai sun yi maganganu masu yawa dangane da su, musamman danganta cewa zamiran da ake kawowa wa ake nufi, wa ake nufi da waɗannan zamiran. Da aka ce allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la, an yi maganar waɗannan ana magana ne akan mala'ika Jibril. Amma daga cewa thumma dana fatadalla, wa ake nufi? Wane ne ya sauko ɗin sannan ya matso? Wa ake nufi da shi? Waɗansu suka ce kamar yadda muka faɗa, manzon Allah ake nufi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wane ne ya sauko ɗin ya matso kusa da shi? Shine mala'ika Jibril alaihi salam. Waɗansu kuma suka ce a'a, ana nufin thumma dana fatadalla, shi mala'ika Jibril ɗin ne ya kusanci Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗansu kuma suka ce a'a, manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kusanci Allah subhanahu wa ta'ala har ya zama fakana ƙaba ƙausaini au adna. Duka waɗannan akwai malaman da suka tafi akan waɗannan ma'anonin da waɗannan fassarorin, cewa wane ne ya kusancin? Shin ana nufin tsakanin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ana nufin tsakanin manzan Allah da mala'ika Jibril, ko kuma ana nufin tsakanin mala'ika Jibril alaihi salam da Allah subhanahu wa ta'ala? Amma abin da ya fi shi ne danganta wannan zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma kusancin shi da mala'ika Jibril. Domin a nan ana magana ne akan mala'ika Jibril, cewa allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Ba a yi magana akan Allah subhanahu wata'ala ba da kuma kusancin Allah. Shi yasa wancan sabanin shine yayi tasiri a ragowar ayoyin, wurin fassara ragowar ayoyin da aka ce fa auha ila abdihi ma auha, sai yayi wahayi ila abdihi zuwa ga bawan shi, ma auha, abin da yayi mai wahayi. Da wannan ma'ana sai suka ce kenan fa auha ila abdihi ma auha, kenan fa kana qaba qausaini aw adna, Allah ake nufi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ya zama fa kana qaba qausaini aw adna, Fa'auha ila abdihi, sai yayi wahayi ga bawan shi. Waye bawan nashi? Suka ce shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayi mai wahayin abin da ya saukar mai na wahayi. Waɗanda suka ce fakana qaba qausaini aw adna, mala'ika Jibril ake nufi da manzon Allah. To ya za su yi da faɗin shi cewa fa auha ila abdihi ma auha? Suka ce abin da ayar take nufi, fa auha Jibrilu ila abdillahi ma auha. Abdihi ɗin ana nufin Allah. Ma'ana fa auha, shi mala'ikan da ya zo, shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla, da ya zo sai yayi wahayi ga bawan Allah. Wane ne bawan Allah? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin a lokacin mas'alar Isra'i da Mi'raji, dama Allah yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne da abdihi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Da haka a nan sai ya ce fa auha ila abdihi, sai mala'ika Jibril alaihi salam ya zo da wahayi zuwa ga bawan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayi mai wahayin ma auha, abin da Allah ya aiko shi da shi na wahayi. Sai zama har yanzu ayar tana magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da alaƙar shi da mala'ika Jibril. Waɗansu kuma suka fassara shi da cewa fa auha Allahu ila abdihi ma auha, Allah ya yi wahayi zuwa ga bawan shi abin da ya wahayi, amma ta wace hanya? Bi wasitati Jibril, ta hanyar mala'ika Jibril. Domin da yawa Allah maɗaukakin sarki yana faɗan saƙon da ya aiko mala'ika Jibril, yana danganta shi zuwa ga mala'ika Jibril ɗin. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake cewa innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Da haka a nan fa auha ila abdihi ma auha, Allah ya yi wahayi ga bawan shi Annabi Muhammad abin da ya wahayi, amma ta wasiɗarwa wa aka aiko da wahayin? Shine mala'ika Jibril alaihi salam. Sai ya zamanto wurin manzon Allah fa kana qaba qausaini aw adna. Waɗannan ma'anonin guda biyu dukansu Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce kowace za a fassara wannan ayar da su. Kowanne daga cikin ma'anonin guda biyu ayar za ta ɗauka, kuma za ta ba da ma'anar cewa mala'ika Jibril ake magana dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah maɗaukacin sarki ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a.
ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى. ولقد رآه نزلة أخرى.
Nazlatan.
ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Na'am. Allah maɗaukacin sarki sai ya koma zuwa ga magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da wannan tafiya da aka yi da shi, da keta sammai gaba ɗaya da aka yi da manzon Allah, da kuma tsallake ma sammai bakwai ɗin gaba ɗaya har zuwa Sidratul Muntaha, Allah ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a. Zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bata ƙaryata abin da ya gani ba. Domin akwai abin da idan ka gani in ya wuce tunaninka sai ka yi zaton cewa wannan kawai ko tunani kake yi ko mafarki ne ma, kai ma ba za ka yadda da abin ba, kana ganin ba zai yiwu ba. Gashi idanka ya gani, amma zuciyarka ta ƙi gasgata abin saboda kana ganin abu ne wanda ba zai yiwu ba. To amma zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a, zuciyar bata ƙaryata abin da ya gani ba. Ana ta gasgata, ta yadda cewa duk abin da ta gani din haka ne, gaskiya ne, bai yi inkarin abin da ya gani ba. Sai Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara, Yanzu kuna jayayya ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan abin da ya gani? Wannan maganar ta koma zuwa ga Qurayshawa kenan da kafirai waɗanda suke inkarin Isra'i da Mi'raji na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara, yanzu kuna jayayya da shi ne, kuna musu da shi ala ma yara akan abin da yake gani, abubuwan da ya gani ɗin nan a Isra'i da Mi'raji, kuna jayayya da shi ne, kuna musu akan su, ma'ana ba ku yadda ba, kuna so sai kun yi muƙabala da shi akan waɗannan abubuwan, kamar yadda suka zo suka tsara manzon Allah cewa inda gaske ne to ya faɗa musu ya Baitul Maqdis ɗin yake, ya kaza yake, ya kaza yake, ina ayarinsu da suka tafi cirani a abin nan a Palestine, suna ina, daga ina suke, ina suka tsaya, ina suka kwana. Inda gaske ne ya je to ai duk zai gansu ya ba su labari. Da haka Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara, kuna jayayya da shi ne akan abin da ya gani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya tsaya yana musu bayanin yanda Baitul Maqdis din yake. Allah madaukakin sarki sai ya ɗauko Baitul Maqdis din aka aje ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana kallon shi yana musu tafasil na yadda yake, irin gani na ido. Sannan ya faɗa musu ayarin nasu ga su suna wuri kaza, sun kwana a wuri kaza, sannan za su shigo garin Makka daidai lokaci kaza, za su shigo ma'a ghurubi shams, ma'a tulu'i shams, za su shigo tare da bullowar rana na wannan wunin. Shi yasa lokacin da suka zo aka tsaya aka tattara ana so a ga yau ƙaryar manzon Allah ta ƙare kenan, za a tabbatar da ƙaryar shi ta ƙare. Aka zo aka taru ana duba hanya a gani, a ga daidai lokacin da ya faɗa zai yi ko ba zai yi ba. Wanda yake faɗa yana cewa rana ta bullo, wannan kuma yana faɗa ga su nan sun bullo a daidai lokacin. Da haka Allah maɗaukacin sarki ya ce afatumarunahu ala ma yara, kuna jayayya da shi ne, kuna musu da shi akan abin da ya gani. Ko kuma ya zama afatumarunahu, waɗansu suka ce ma'anar shi shine atajhadunahu, shine kuna inkarin abin da ya gani. Ko dai ya zama atumarunahu daga almumarat, shine jayayya da musu, ko kuma ya zama daga inkari, ba su yadda da abin ba. Shi yasa cewa inkari ne yafi daidai da ƙira'ar da suke karantawa afatamrunahu ala ma yara. Sai zama afatamrunahu ala ma yara shine ma'anar kuna inkari, ba ku yadda da abin da ya gani ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, haƙiƙa ya gan shi kuma wani ganin na daban. A can a baya an faɗi cewa ya gan shi ya yi daidaita a sama mahudar rana ta ƙololuwa, ya gan shi ya daidaita a can. Sai Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, ya gan shi ma wani ganin kuma na daban. Shi yasa a nan shi ma daidai yake da wancan kaulin fa waha ila rabbihi ma auha. Wa ya gani? Waye ya ga wani? Shin manzon Allah ne ya ga mala'ika Jibril, ko manzon Allah ne ya ga Allah? Wanne ake nufi wala qad ra'ahu nazlatan ukhra din? Anan shi ma suka yi saɓani dangane da ma'anar da ake nufi a nan, amma abin da yafi zama daidai shine abin da siyaƙin ayoyin yake tafiya akai. Ana magana ne akan mala'ika Jibril da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, ya sace mai wani ganin daban banda ganin farko da yayi ma mala'ika Jibril. A ina ne ya gan shi? Inda Sidratul Muntaha. Ya gan shi ne a Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha, as-sidra shine bishiyar magariya. Bishiyar magariya ya zo a hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sifanta ta, ya ce ganyayen wannan bishiyar suna kusan girman Kunnuwan giwa, kamar yadda girman kunnen giwa yake, haka ganyen wannan Sidratul Muntaha ɗin yake. Sannan kuma ‘'ya'yanta, ƙwayoyin ‘'ya'yan magaryar, manzan Allah ya ce ka annaha ƙilal, kaman tulu, kaman girman tulu suke, manya-manya kaman yadda tulu yake na zuba ruwa, haka ƙwallayen ko ‘'ya'yan wannan bishiyar suke. Da haka wannan bishiyar ita ake ce Sidratul Muntaha, ma'ana ake cewa magariyar tikewa kenan. Abinda yasa ake ce mata Sidratul Muntaha, suka ce saboda ita ce duk wani abu da zai tashi daga sama, daga ƙasa zuwa sama, to anan zai tsaya, shine muntaha. Ba wani abu da zai tashi daga sama, daga ƙasa yayi sama, face nan ne matuƙar shi, maƙurar shi. Daga nan ne ake karɓan abubuwa daga Sidratul Muntaha. Haka kuma duk abin da ya taho daga sama, idan ya zo maƙurar shi zai tsaya ne a Sidratul Muntaha, daga nan ne ake ɗaukan shi yake yo inda zai je. Da haka shi yasa ake kiranta da suna Sidratul Muntaha. Daga ƙasa ita ce muntaha, haka kuma daga sama ita ce muntaha, da haka ake ce mata Sidratul Muntaha. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya ce ya sake ganin shi wani gani na daban. A ina ne ya gan shi? Ya gan shi ne a wurin Sidratul Muntaha. Wa ya gani? Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim daga Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, an tambaye ta da cewa shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga Allah da Allah yake cewa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra? Aisha tace a'a. Tace ka faɗi maganar, kamar yadda ya zo a riwayar Masruq, cewa ka faɗi maganar da sai da tsigar jikina ta tashi. Nace wannan ayar ba haka take nufi ba, abinda ake nufi mala'ika Jibril ne alaihi salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ganshi a irin halittar shi da Allah ya halicce shi da ita. Shine gani na biyu da ya manzon Allah ya ma mala'ika Jibril a wannan surar. Shine ma'anar wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha. Haka shi ma ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi. Shi ma an tambaye shi dangane da wannan ayar, sai ya karanta cewa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha, yace wannan ayar tana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga mala'ika Jibril a Sidratul Muntaha, walahu 600 janah, yana da fuka-fukai guda 600 a jikin shi. Da haka yace wannan shine ma'anar wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Da haka da Abdullahi ibn Mas'ud da Ummul Mu'minina Aisha da kuma Abu Huraira radiyallahu anhum, dukkan su an rawaito a gare su da isnadi sahihi cewa sun fassara wannan ganin da ganin mala'ika Jibril alaihi salam a irin halittar da Allah maɗaukacin sarki ya yi mishi, saɓanin Abdullahi ibn Mas'ud wanda riwayo Abdullahi ibn Abbas, Allah ya yarda da shi, wanda riwayoyi suka zo daga gare shi, shi kuma ya fassara saɓanin abinda waɗannan sahabban suka fassara, wanda za mu ji riwayoyin Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu da kuma waɗannan riwayoyin na waɗannan sahabban da yadda suka fassara da kuma yadda malamai suka yi taujihin kowane ƙauli daga cikin waɗannan akwal ɗin, domin wannan surar ko wannan gabar ta farko ta surar tana ɗauke da wannan mas'alar babba, ita mas'ala ta aƙida, ita ce mas'alar ganin Allah. Mas'alar ganin Allah. Da haka wannan ayar tana daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da ita da duk kai kawo da aka yi tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan wannan mas'alar, shin manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Duka yana kewayawa ne a ƙarƙashin tafsiri da ma'anar wannan ayar, wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha indaha jannatul ma'wa. Da haka darasi mai zuwa insha Allah ta'ala za mu tattauna akan wannan mas'alar da kuma abin da sauran ayoyin suke nufi da yadda malamai suka fassara su. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma.
اللهم أمنا وأمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم جنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.